Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
To, masha Allah. Jaka. Ɗauko mutum. Ba jaka ai ba aiki.
Gashi.
Yawwa. To Allah ya miki albarka.
In ka je kada ka daɗe.
Kada in daɗe baiwar Allah. Ba haka zaki ce ba. Wato kada in yi aiki kenan ko? In taho gida.
Kai aiki.
To ba haka zaki ce ba. Cewa zaki dan Allah idan ka tashi daga aikin ka dawo gida da wuri.
To in ka gama aiki ka taho da wuri saboda ina jin tsoro.
To ki ce kuran na ta je ta cije ki.
Ba su cije ni ba.
To ba matsala insha Allah.
To shikenan sai ka dawo.
To sai na dawo.
Bye bye.
Thank you very very much. Thank you very much. Yawa.
Malam lafiya? Ba san kana ciki ba ne suka rufe ka?
Wani irin ba sani ba. Kaga alwala nake yi kawai sai na ji injina ya mutu. Na zaburo kaga yanzu nan na zan buɗe ƙofa na ji ƙofa gangan an rufe ni.
Kana so ka ce injin ka ne a nan yanzu kuma baya nan?
Gashi sai waya zargame miya.
To albishirinka. Na taho sai na ga wanda wani ɗan ƙaramin yaro, wani ɗan baki da gurguji. Yaron nan har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ni. Kai ina zaka da inji? Ya ce wai zai je service.
Ai ni yi wa service. Ai ni ya service ne.
Kai gaskiya duniyar nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su da imani.
Babu. Ai ba abin da zan ce sai in ce Allah ya isa dan ba zan yafe masa ba.
Duk inda Allah ya sa na ga wannan yaron to ni insha Allah zan iya shaida shi.
Yana za gan shi. Ai tun da ya riga ya tafi shikenan kuma ya riga ya cuce ni. Allah dai ya isa.
To riƙe wannan makullin.
Ni ne zan yi da wannan kwaɗan.
A'a ai za iya zama shaida wata rana aka je hannun hukuma ko?
Shi zai rage asara kawai.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah kuma ya sa a gan shi. Allah kuma ya tsayar nan.
To Allah ya isa dai. Allah dai ya isa.
To madalla.
Dan an riga an cuce ni. Baba.
Na'am.
Abin da yasa na ce ya kamata mai maganan nan a yi ta ta ƙare ni in san halin da nake ciki, saboda ni fa abin nan ya dame ni. Matsaloli ni sun min yawa, ni gwarar a san yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan gaskiya.
To Allah ya maganinta.
Kullum an yi aure ai ta lodi in ta ka abinci ta ka abinci ana ta ci sai ci ake ana ta abin nan ba wani sakamako ba komai. Ni gaskiya ni ina da buƙatar gaskiya in ga na samu haihuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Aihuwa ɗinnan ba ta Allah ba ce? Idan kai haƙurin Allah ya da rabo ai za a haihu. Yaushe aka yi auren nan? Kana zaune lafiya da matarka, ta nemi biyayya daidai bakin gwargwado, ta ɗauke ni kamar ni na haife ta. Yanzu in ka je ka ɗauko min wacce za ta zo ta sa ni matsala, ta sa ni kuka a cikin gidan nan, ina daɗin wannan aure saboda Allah?
Baba an yadda tana zaune lafiya, ana zaman lafiya, to amma zaman lafiya kuma ba haihuwa ina amfanin sa? Ni fa baba ni fa buƙata ta kawai in ga an haihu, saboda ina ta gani kowa zo wuce da yan dugu-dugun ƴaƴansa ba wani abun nan. Ni gaskiya fi sabilillah gwara ni ma in je in zaburo wata in kawo a zuwa a samu ni ma in ga ana haifan min ƴaƴan nan. Ni ma fa ina so in gani da yan dugu-dugun nan gaskiya baba.
Kana zaune lafiya da matarka, rashin haihuwa kawai ya ɗaga maka hankali. Asibiti kuka je aka auna aka ce matsala daga gare ta ne?
Ita ce mana. Ai ni kowa ya tabbatar ni lafiyayye ne ba nan da wani matsala ni zan haihu. Ita ce dai daga ita ne. Ki bari a je a nemo. Ni fa baba kowace iri ce ni fa ba da ba zan iya aura ba. In dai za ta haihu ni a haihu kawai. Ni buƙata ta haihuwa kowace iri ce tunda dai mutum zan aure ba saniya ba.
Kowace iri kenan ko ba ta gari ba ka je ka ɗauko ka kata nan cikin gidan. Ban yarda da wannan kalma taka ba. Wannan irin amfani ne kana ganin yan matan na yanzu sai an yi sa ake samun mai tarbiya. Yan matan gaba ɗaya sun lalace, ba su da tarbiya, ba hankali. Saboda Allah da Annabi kai dai haihuwa haihuwa wato kamar bera ai ta tara maka yaya a cikin gida, haka kake so.
Baba ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa yau mai aure mai hayayyafa dai alfahari da na alƙiyama. To bar a haihu.
To shikenan, Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi.
To amin, Allah da alheri. Zan aiko miki da 10,000 zuwa anjima insha Allah.
To Allah ya maka albarka.
To madalla.
To barka da ƙoƙari. Allah ya ma albarka, na gode.
To shikenan.
Allah ya albarka. Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi.
Sai zuwa da ridin Allah ya
Shikenan sai ka dawo, amma dan Allah a kula.
Ba komai za
Ka duba ta gari yar tarbiyya, yar manyan mutane. Kar ka je ka ewo wacce za ta zo tana zagina ko tana duka na. Ƴaƴan yanzu wasu ba su da kunya, ba sa ganin darajar manya, sai an yi dace. Yarinya nan ni dai da za ka haƙura da shawara, wallahi kai zaman ka da wannan yarinya. Haihuwa ta Allah ce, dan Allah ya sa a haihu. Yaushe aka yi auren ma da za ka damu kanka haihuwa haihuwa.
Ko me yake faruwa ne tun da ka kira ni ka ƙi gaya min komai, ko na yi maka laifi ne in baka haƙuri?
Ah ba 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 ba. Ke ina ki yin wani laifi?
To me yake faruwa?
Kin san garin ne akwai zafi. Abin ne sai addu'a.
To ko wani ne a waje ya ɓata maka rai?
Ni? A ba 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 ba. Ba wa duk ba nan ba ne. Kin san wato ita dai rayuwar nan yadda take ne, wato abun ne ya tayar min da hankali. Kuma dai kin dai san ita dai rayuwa dai tana cike da kaddarori. Gaba ɗaya ma dai duk abin da mutum zai a duniya dai tuntuni an riga an rubuta shi a lahul mahfuz, dama yana jikin allo. Saboda haka da kana so da baka so idan kaddara ta zo dole baka da yanda zaka in ta kaddaro maka kawai sai ka kaddaro. Saboda haka duk yanda kai da kauce kauce sai kai nan kai nan, amma kaddara sai ta jawo ka dawo gurin. Abin ne sai a hankali, ba daɗi, amma ya za a yi in kaddara ta zo ba dole ka haƙura ba ka bi ta, saboda shi kansa ma imani ne aika yadda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Ka Fito ka gaya min magana, kayi nan kayi nan kayi kwana-kwana, ka fito ka gaya min abin da yake faruwa, in na ɓata maka rai in baka haƙuri.
Zuriya, wato abin ne wani iri, wai wata kaddara ce, wai dai wai yanzu wai aure zan yi.
Aure?
Yi, ya za a yi?
Na yi maka laifi ne?
Ni? Oh.
Ko ba na saka farin ciki ne?
Yo Zuriya, in nace kin mun laifi, ai na ci amana ki. Ai tun daga sanda aka ki gidan nan kina amarya zuwa yanzu, ni ba zan taba iya tuna wani abu da kika yi min wanda ya bata min raina ba. Biki mun kawai ba. Kaddaran nan dai da na gaya miki ita ce ta duro, ba ni da yanda zan da ita. Na rasa ya aka yi, ni abin ma jinsa nake kamar a mafarki. To amma ya zan yi tunda abu ya riga ya zo, ya za ka yi?
Shikenan. Ba komai. Allah sanya alkhairi. Allah ya sa abokiyar arziki ce.
Amin. Ka amma ko na yi matuƙar jin daɗi. To alhamdulillah. Na ji daɗi da kika ga kin ga hankali na kwance, ina samun nutsuwa. Ba wani abu da zai ɗaga min hankali. Saboda haka kin gani da ke ba wani damuwa, abubuwa za a zo a ci gaba da rayuwa yadda ya kamata.
Dan Allah kada idan ta zo ka juya min baya ko ka wulaƙanta.
A in Allah ya yarda duk abin da yake tunani ba wani abu da zan miki wanda zai zama na ya bata miki. Yanzu abin da nake so da ke, tun da gashi akwai wadatar ɗakuna a gidan nan, za ki zaɓi guda ɗaya ki koma ciki, ita ma idan ta zo ta zauna a ciki. Abu ɗaya nake ji, kayayyakin ki da suke cikin ɗaki na yanzu dole za ki fito da su waje, saboda kin ga idan muna zaune daga ni sai ke muna tare guri guda. To amma yanzu kin ga tun da dai ita ma ga nan za ta zo gudan, saboda kada ita ma ta ga mun manne da ke ana ta abin nan, kin ga ba ta ji daɗi ba, kin ga ba adalci kenan, ko ba haka ba? Yawwa, to wannan kawai shine dalilin da yasa kawai ki dan ɗebo ƴan kayayyakin ki, ki zaɓi ɗakin da yake so, wanne kike so a ciki ki zaɓa ki koma ciki.
Wanne kaga ya dace da ni?
Wanda duk kika ga ya miki daɗi, wanda kike so, ni shi nake so.
To shikenan, na ɗauki wannan tunda ya fi kusa da kai.
Wannan? Ke ce ta hannun dama na kenan. To ai yayi kyau haka. To alhamdulillah Zuriya, na ƙara miki 2,000.
To. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam.
Malam Isa ne.
Malam Isa ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kasiran ɗayyiban mubarak.
To masha Allah.
Malam Isa, na san daga duba lambar wayar ko kuma jin muryar za ka yi mamaki.
Gaskiya ne. Na yi kan.
Ba abin mamaki ba ne.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine ka saurari jawabin nan da zan ma mai matuƙar mahimmanci.
To alhamdulillah.
Malam Isa, yau ba mamaki a cikin abubuwa da suke faruwa, sai dai ku bil adama kuna da saurin mantuwa.
Na'am, gaskiya ne.
Wata rana ka taɓa taimakon mahaifina a masallacin Juma'a.
Na'am.
‘Yan watannin baya ya tashi yana neman taimako, kai kaɗai ka taimaka masa da sadaka. Gaskiyar magana ni ba mutum ba ne, mu ba bil'adama ba ne, mu rauhaniyun ne.
Na'am, na'am.
Malam Isa,
Hello?
na ce mu ba bil'adama ba ne, rauhaniyuna ne.
Hello? Hello?
Malam Isa,
Hello?
ba ka ji ne?
Na'am?
Na ce ni ba bil'adama ba ne, rauhani ne ni. Kamar yadda na ce maka ka taɓa taimakon mahaifina, saboda haka shi ya sa ya ga ya dace kai ma a taimaka maka kamar yadda ka taimake shi. Saboda haka ne aka sa ka a cikin sunayen jadawalin waɗanda za su yi arziki bana.
Na'am.
Amma na san kuna da saurin mantuwa ku bil adama, ba za ka iya tuna wannan lokaci ba, amma mu rauhaniyoyi ba mu manta da wannan taimako ba, shi yasa mahaifin na ya umarce ni da in saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Amma akwai sharaɗi, akwai ƙa'idoji da sharaɗi da muke so ka bi.
Alhamdulillah. Na'am, na'am.
Na ɗaya dai, wannan dukiya da za mu taimake ka da ita ba za ka bi da ita ta saɓan Allah ba. Idan ka riƙe wannan sharaɗin to za ka ci dukiya duk garin nan sai an ji labarinka.
Na'am.
Abinda za ka yi da dukiyar nan ya kaci ka biya wa kanka maka, ka biya wa 'yan uwanka, ka biya wa maƙauta, ka biya wa sauran al'umma annabi, kai sadaka, kai zakka, ka ci ka sha, kamar yadda aka ce kulu min riziƙin lahi.
Alhamdulillah. Na'am, na'am. Alhamdulillah.
To sai kuma ka'idojin da za ka bi. Na farko, Malam Isa.
Na'am, na'am.
Za ka siyo akwati, ka siyo farin kyalle, ka sai Kur'ani.
To, to.
Sai ka saka Kur'ani a cikin farin kyallen, shi kuma kyallen ka saka shi ainihin a cikin akwati, ka kai ɗakin ka da ka fi so mai tsafta a ciki, wanda ba kowa ne ke shiga ba, ka ajiye.
To, to.
Washe gari da asuba, bayan ka yi sallah asuba, ka duba duk abin da ka samu a ciki, wannan rabon ka ne min indillahi.
To, alhamdulillah.
Eh, amma kuma ya kasance sirri, ko matarka kaka gayawa.
To, insha Allah.
Eh, ko matarka.
Insha Allah.
Amma in ka kasance ka tabbatar ba mai surutu ba ce, kana iya gaya mata. Domin ko kana da makiya, da sannu za mu nuna maka makiyoyinka da suke kusa da kai.
Ai kuwa ina da su sosai. Ina da su.
Mu mun san haka.
To.
Malam Isa.
Na'am, na'am.
Ga ka'ida ta biyu kafin ka sai wannan ainihin akwati da Kur'ani.
To.
Akwai turarurruka da za a so a ƙasar Jordan.
To.
Wani a ƙasar Misra.
To.
Wani a Istanbul.
To.
Wani a Dakar.
To.
Wani a Michigan can ta ƙasar Indiya, gabas da Indiya.
To.
Da kuma ƙwaya ɗaya wanda sai an je ƙasar Ceceniya za a siyo shi.
To.
Shin duk za ka iya zuwa wannan ƙasar ka siyo?
Kai. Gaskiya ba zan iya ba.
To kaga tunda ba za ka iya ba, aiki ne na aljanu da za su iya zuwa a cikin ifta da bismillah.
To.
Yanzu nan sai su kawo. Saboda haka za ka zo ka turo katin MTN da katin Zain da Etisalat.
To. Ta.
In ma an samu na Gulo a haɗa duk kaso na 20,000 20,000 saboda sayan waɗannan turaruka.
To.
Saboda haka dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi, kai ƙoƙari ka turo da wannan kati.
In Allah yadda.
Eh, kai daure ka cije wannan arziki da yake bin ka, kakkai wasa da shi.
In Allah yadda. To, to.
Alhamdulillahi, na yi da saƙon mahaifina kuma muna nan muna jiran wannan kati.
To. To. To, alhamdulillah.
Kuma duk abin da ake ciki za a sake kiran ka domin a ci gaba da baka sharaɗai, amma kar ka gaya wa kowa.
To. A ba wanda zan gaya ba. Ba wanda zan gaya ba.
Eh, kai kaɗai ne ka mori arzikinka.
To, insha Allah.
Alhamdulillah.
Matata ma tana da surutu amma ba zan gaya mata ba.
To alham kaka gaya mata.
Ba zan gaya mata ba.
Kaka gaya mata.
To.
Ma assalam. Sai mun sake ba.
To. To, na gode, na gode, na gode. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arziki ya zo. Arziki ya zo. Kai. Bari in je shagon Sha'ibu. Zan samu kati a wajen.
To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin wata babbar rana ce a tattare da mu da ni da ku baki ɗaya. To na gode wa Allah kuma ina cikin farin ciki saboda wato ainihin uwar gidata wato Zuhuriya ta bani haɗin kai 100% gurin yin auren nan. Haka zalika amaryata wato Zulaihatu ta zo min lami lafiya kuma ta yi min alƙawarin yi wa 'yar uwarta biyayya. Kun ga na zama angon zi da zi kenan. Eh, na zama zizu. Ga Zuriya ga Zulaihatu. Ni ne mai za da za a nan. To alhamdulillahi ala zalika, ina farin ciki da haka kuma da fatan za ku haɗa kanku gamgam. Ku haɗa kai a yi zama na lafiya yadda ni ma hankalina zai kwanta ba tare da na samu wata matsala ba a cikin wannan gidan namu. Saboda haka ina gode wa Allah da Allah ya tattara mun ku a daidai wannan lokaci. Saboda haka akwai buƙatar kowace a cikin ku idan tana da abin da za ta ce, to kuma sai ku tofa taku domin mu samu mu ƙara ɗaɗɗaurewa, mu zarge zaren da ni da ku baki ɗaya inda za a samu zaman lafiya ko?
To, ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
To amin amin Zuriya. Ki kuma fa?
To, in Allah ya da zan mata biyayya.
Kin ji ko? Na gaya miki ita akwai son zaman lafiya yarinyar nan ai ba ki da matsala da ita. Ga wasa inda kika san ruwan sanyi ga take ai ba ki da damuwa insha Allah. To abin da zan kara miki da shi dai Zuhuriya shine kin san duk inda aka ce ka auri budurwa to wajibi ne za a bata kwana 7 ɗin nan. Saboda haka zaki haƙurin rashin gani na kimanin kwana 7, za ki riƙa ɗan jin girmawa ta da ɗan sauran abubuwan da ba a rasa ba. Wannan ka'ida ce, idan ma ba zaura ka aura ita ma ana bata kimanin kwana 3. Da fatan ba za ki damu ba kamar yadda biki damu ba ma a baya, ko ba haka ba?
Ba komai.
To masha Allah. To madalla. A wasu ta ango mai daɗin tuwo. To masha Allah. Za ki iya ɗauko ledodin nan.
Ni fa murmushin nan shi ja ni. Ga miki wannan murmushin shi ja ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ga ta nan, ga ta nan, ka san fa yadda za ka ba wasa ka tsara ran jiga.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. يا الله.
Lafiya?
A lafiya. Amma bai Allah kina buƙatar taimako ko?
Wani irin taimako?
Ba kya yin yawan yin ciwon kai?
Ina yi.
Kuma kina yawan mafarki mafarki?
Ina yi.
Allah sarki. An yi haihuwa kwanan na ƴan uwanku.
Ya aka yi ka san haka?
Na sani wannan abu ne mai sauƙi. Wato bai Allah abin da nake so da ke, ni taimaka miki zan yi. Sai na san kina cikin damuwa. A tunan abin da nake gaya ki na san cewa akwai wanda ake tunanin za a baki a gida, ki kuma ba kya son sa.
Ya aka yi ka san wa'annan abubuwan?
To wannan da abu ne mai sauƙi. Akwai wanda zan iya haɗa ki da shi, wanda duk wani abu duk wanda yake so shi zaki aura.
Kana ganin haka zai yi?
Yanzu lokaci zaki sa mana miji.
To a yaushe?
Yanzu abin da za in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 4:30 ina nan wajen.
In Allah ya yarda gobe zan neme ka. Zan same ka a nan ɗin?
Ina nan wajen, a nan da wajen karatu na yi.
To na gode.
To shikenan ba matsala sai an jima.
Na gode.
Sai an jima. Ai an gama komai.
Allah Ka tsada.
Allah wallahi Na gama da Gobe goben nan za ta dawo.
Ta yadda. Kun sa lokaci?
Mun sa lokaci ƙarfe 4:30.
Amma na yi farin ciki.
Ba na gaya ma ba.
Na daɗe ina son yarinya.
Na sani ai shi isa ni ma din na ce ba zan mata hakan.
Na daɗe ina son ta, na rasa sai haka kawai na ji wata basira, na ji wata azaƙa, na ga na ji wata hikima ta zo mun za aka haka.
Ayan ta san wata ba ba. Na gaya ma hacce take sa mana lokaci. Wallahi Allah. Wai na ce to.
Wallahi wallahi.
Sai ka san da zaka kai kuma ai. Ni ai na gama.
Ai kai ka gama naka.
To ai shine kawai.
Ka gama naka, ni yanzu ka zuba ido kai kai.
Allah gafarta
Ma ai sannun ka. Yau ina gajiya. Madalla lafiya lau.
Wannan baiwa Allah ce take buƙatar taimako. To sai na ga kai ya kamata in kata wajen ka. Na san na kata kan Allah da za su samu biyan buƙata.
Alhamdulillah ka kyauta. Madalla to ai sai ka je. In Allah da za a yi mata.
To shi ke an godiya nake.
Yau madalla ce. Sannu yarinya. Ina gajiya. Ba gajiya. Yawa sannu. Yawa kin zo? Bari mu gani. Ai ba sai kin Ya ɗan yi nesa ne yau? Ni ne eh da alamun zai amsa kira. Eh to bari mu gani. Yawwa. Mala ya kamata ka amsa kira. Ka amsan kira. Ka amsan kira. Yau yana nan tafi, na ji ya amsa ki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Ya fi amsa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Malam ka biɗo mu mun amsa kiranka albarkar hatimi da ka buga.
Kashi eh to madalla.
Babu shakka ba za a buga wannan hatimi ba duk nesan duniyar da muke sai mun zo.
Haka yake.
Yanzu haka ina zaune a ƙasar Iskandariya na ji kiranka na zo.
Ka kyauta.
Menene hujjarka ta kirana a wannan lokaci?
Ai na yi bayani, kai za ka yi bayanin komai.
Wannan haka yake. Mu ma mun san abin da ku bil adama ba ku sani ba.
Yawwa.
Kai baƙuwa ne wadda ta zo da buƙata.
Ki tsoro.
Ta zo da buƙatu masu ɗimbin yawa. Yarinya, ya sunanki? Ba ma sai kin faɗa ba, sunanki Fa'iza.
Haka ne?
Yarinya, kina tattare da matsaloli da kuma buƙatu da yawa. Iyayenki za su yi miki aure, ke kuma ba kya son miji. Kina so a yi farraƙu. Sannan kuma akwai wasu buƙatu. Kina buƙatar miji mawadaci, wato ainihin ganiyu, wanda za ki saka ta kiwala. Yarinya, zan tambaye ki, kin taɓa magana da irinmu?
Ta ce a'a.
To yanzu abin da za a nuna miki siffan mijin da za ki gani. Malam, na baka da ita domin ta nuna mata siffan mijin da za ta gani, wanda shine mahaɗin arzikinta.
To ɗan matso da kanan, zo ki ga. Gashi kin ga alamun mijinki, zo ki gani. Leƙa cikin ruwan, zo ki leƙa, matso sosai ki leƙa. Kin gan shi yayi miki?
Ga surarsa nan mun kawo miki.
In bai ba wani za a canja miki, yayi miki wannan? To shi ke.
Ta amsa.
Ta amsa.
Ya yi mata.
Yayi mata.
To za ki gan shi. Ki zo da sassafe ƙarfe 6, duk wanda kika fara gani ya zo wucewa shine mijinki. Am akrama kallahu.
Na'am.
Bayan wannan kuma, saboda ta kasance tana da makiya da yawa, ya kamata a yi mata shifa.
A yi mata shifa ko?
A yi mata shifa.
Za a yi mata shifa ko yanzu nan?
Kai mata irin nata na bil naku na bil adama.
Eh.
Mu kuma ka ban mu da sauran zami mata shafi, saboda yarinya kin ce kina mafarki ko? To baƙaƙen aljanu ne suke bibiyar ki.
Wanne zan mata, wanda zan shafe mata jikinta duka?
Kai mata nan shi fa za ka yi mata, shi ne shifa, ai shi na mallaka maka.
An gama.
Ni kuma ka banni in mata na baƙaƙen aljanu.
An gama.
Saboda haka yanzu a turo ta ɗakin duhu a fara yi mata shifa aljinni kafin kai mata shifa al'insi.
Mhm. Shiga daga ciki.
La ta hazan.
Shiga daga ɗaki. Yawwa, shiga daga ɗaki. Ai ya kamata in shiga in shafe miki wannan turaren. Tsaf. Bismillah. Yawwa, to na gode ko?
To sai anjima, na gode.
Yawwa, kan ki manta da gwal ɗin nan.
To sai anjima, na gode.
Kai. Masha Allah.
Yaya?
Ya ta tafi.
Ta tafi?
Ta tafi. Kai. Kai. Ci ubanmu fa.
Aha, sun ma gane, ai ƙarshen ganewa kuma sai dai Allah ya kiyaye. Amma abin da nake so ka gane, ɗakin nan, ɗakin duhun nan, sai ƴar ƙaramar tagar nan haske yana ɗan fitowa, za ta iya gane.
Eh. Allah ko?
Ai ka san in ɗan haske so ake baki ɗaya yanda ɗakin, yanda kuka ke yin ɗakin ba ka ganin komai. Saboda haka mu ma a sa ka samu su mutu mu toshe yadda ba a ganin kowa, ba a jin komai.
Allah. Mu toshe tagar. Kai, amma mutumin nan fa ka iya shi.
A kai ba mu ne garin nan ba, ba mu ne garin nan ba, wasu ba suna nan tafi. Amma kai kuma da ka ciwa ga shafa sai ka wuce gona da iri. Ka gan shi yasa ni manta ne da gilas ɗin nan. Ka a taɓa kuma a jira wani da gilas.
Mm. Mm.
Sai shi yasa na ƙi ma ko matsuwa da ita dai ba. Na dai gaggaya mata addu'a. Ka san me na gaya mata?
Mm.
Na ce ki riƙa cewa qurbul maqbulu wa qurbu sa'ati laysal maqbulu faca faca. Sai yarinya tana yi sindikin mundikin insha Allah tun kumburus jazubun fazugun ba da zugun kullu yawmin zugun zugun.
Mm. Ai yanzu to ya za a yi, za ta kawo gwal ko?
Za ta kawo, mu je mu kai shi a sayar a kwalar da shi.
To matsalar yanzu bakin asibiti sun matsa. Kai in namiji ka je ba sa karɓa, me zai hana ka kai wa matarka ta siya?
Ba ka hankali ta ce ina na samu kuma mata ta ɓarauniya ce irin mu.
Ai ba wai na ce barauniya ba ce matarka, jira kai tsanta kai. Sai ko ɗan wani abu mu cira mu bata.
Eh, haka ne. Haka ne kuma, amma ni ba na a to amma ba na so alhakin wani ya ɗau ya kawo kanta.
Ka san ka santa da san kuɗi.
Wannan abin da muke fa iskanci ne. Kuma wallahi ko ba daɗe ko ba jima mutane sai sun gane mu.
Wallahi tallahi ko bala'i ko bala'i ko bala'i saboda wannan abu.
Kaga mafi sauƙi, mafi sauƙi, tsaya ka ji, mafi sauƙi ka kai wa Ikano.
Sai ka
Eh, a ji a ɗebe shi.
bannan yaro ne, na tuna zai iya sauƙi.
Yauwa.
To abin da za mu yanzu, akwai wani ne masa waya za a kawo shi.
Eh. Eh. Mm.
Shi ma zan yi ƙoƙari zan turo shi.
Mm.
Na ji ya hau murna, amma ya turo katin 20,000 na MTN, ya turo a wayata.
Mm. Yayi.
Zan ma transfer na 2,000.
Eh.
Zan ma transfer na 20 ya turo a wayata.
A na 20. Eh, ka ban 2,000.
Na to karanka ne kama ma kai yanzu wannan kai in ban fa wallahi sai kina ina wallahi sai in fallasa.
Kai karanka ne kama? To waye yake zaune yake na shan wahala? To je ka gaya mata ba kai na nuna a ruwa ba ta za ta so? Sai ya ce wallahi ba kai ba ne.
A eh ya na gane a da Allah kai ai ina son yarinyar nan. In ba nan da wani ba zan iya shawo kan wannan abin da za a yi to 10 ba 50-50.
Oh. Na to kuma ka ƙaro na takwas ya zama 10. Je ka to aje a nemo kasuwa.
A kai duk da ai sai mun buɗa shi yanzu da kaga za ka ji dabara ta biyu.
A fita a lalubo, a fita a lalubo. Eh.
Kaga ban da wannan da ka gani akwai ta waya da za mu yi wannan.
Mm. Mm. Mm.
Akwai waɗanda namijin da za mu ce ya je ya binne abu a wajen ko wani kabari ko wata bishiya da wannan ka riƙe waɗanda Allah ka kamanta.
Mm. Mm. Na gane, na gane.
So akwai kala-kala, akwai kuma na rashin lafiya na hayaƙi na aljanu. In kana so ka ce aljanu mu turara mata ga abin turare nan, a turara mata ka buga kanta, ka buga kanta, ka ce baƙaƙen aljanu ne.
Mm. Mm.
Duk wayannan addu'o'in ka na kurumbutan nan qurbul maqbul qurbu sa'ati su ya kamata ka faca faca ka ta to
Mm. Faca-faca ɗin nan duk in tai musu faca-faca an gama shikenan. Mutumina sai an dawo.
duk abin haka yake. Ni ko wannan kwas na yi, kwas na yi sai da na je na yi kwas aka gaya min yadda ake yi.
Eh. Ya magana honorable?
Wannan rabu a gwandare abin da za mu yi haka ne ba mu kawo shi wallahi.
Eh. Eh. Eh.
Allah a kawo shi wallahi zan kawo shi.
Ka kawo honorable.
Ka ce ya ci.
Ka san su 'yan siyasan nan ko ya kace ko makabarta kace eh.
Ka san wannan zan kawo ma ragowar kusa ce a ciki za mu cusa.
Eh.
Idan muka cusa a ƙasa, idan ka culla haka shauran za su kwanta, shi zai tsaya a haka sai ka ce shi ne honorable.
Mm. Eh. A cikin ruwa.
Kusa ce idan aka cusa kusa a nan yayi nauyi, kaga yayi nauyi yana hawa haka zaka ga ya miƙe.
Na gane. Eh. Eh.
To duk mutumin da kai wa haka, kaga duk mutumin da kai wa haka ka faɗi sunansa da kai haka ka ce kamar misali honorable wane, sai ka ga in ya kwanta bai ba shi ba ne, in ya tashi to mai sunan wanda buƙatar take a kansa shi zaka cilla, za mai kusan ai yafi nauyi, zaka ji yafi nauyi.
Na da na yi ma haka na ce ka ci kawai ka hau kawai. Mm. In ya kwanta fa ba yawwa in ya tsaya. Mm.
Saboda haka shine a ƙarshe sai ka ji ambaci sunansa sai ka tofa kamar ka ce titi biri honorable, sai ya haka sai ka ga ya miƙe tunda shine mai nauyi.
Mm.
Wannan ma dabara ta farko ce, zan shirya mana wannan yanda za a yi.
Mm.
Sannan sai wannan da mutum zai goga wannan, idan ya goga ya goga ya goga zai ga wani abu ya fito masa ana to wani nan su shi ma wannan yana yaudarar mutane su zata gaskiya ne.
Mm. Allah.
Akwai dabaru da Allah.
Gayi nawa. Kai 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 sai ka dawo.
Sai na dawo.
Iye. Ya yi kyau.
Malam, da Allah ɗan tsaya.
Lafiya?
Na wuni.
Lafiya lau?
Na yi.
Ba gajiya.
Na Allah.
Lafiya.
Kai ne.
Ni ne?
Mm.
Ni ne kamar ya ni ne?
Kai ne wanda nake so.
Eh?
Mm.
Ni ɗin?
Kai ɗin.
Ƙurbul maƙabuli wa ƙurbul sa'ati laysal maqabuli faca faca. Kawai kika ji na zo zan wuce kika ji kina so na? Shine kike ƙoƙarin ki gaya min yanzu. To ba abin mamaki ba ne, ban yi mamaki ba ne tunda ni ba ɗan ƙaram ba JJC ba ne. Shi so kamar yadda kika sani so ɗin zai iya shiga. So yana shiga, hanyar shigarsa kala kala ne kamar yadda shanya shigar cuta kala kala ce. Kin san cuta in ta tashi shigan mutum kala kala hanyoyi daban za ta bi ta shige shi. Wani ta hanci, wani ta baki, wani ta ido, wani ta kunne, wani ta ka, wani ta jiki, wani ta hannu, wani ta baya, wani ta gaba, wani ta ƙasa, wani ta sama, wani ta gefe, wani ta tsakiya, wani ta can ƙasa, wani ta can sama. To haka so haka yake shiga. Kuma shi so yanda ya shigarsa ba sai lallai an zo ka zauna da mutum ba za ka ji sannan ya shiga. Ta iya yiwuwa labarin mutum ka ji kana son sa. Ta iya yiwuwa a gidan talabijin ka kalli mutum sai ka ji kana son sa. Ta iya yiwuwa mutum a labarinsa ka ji ko karanta shi kai a takarda sai ka ji kana son sa. Ta iya yiwuwa buɗe rediyon ka kai ka ji mutum yana wani labarai ko yana wani abu ko yana wani abu nan sai ka ji kana son sa. To na sani wannan ba abin mamaki ba ne. Kika ce kina so na dai ko? So dai so ko SO LOBE in ji turawa ko ni kike wai? To ni ma ina son ki. Ai ba mutum ba zai ƙi mutum ba. Ai ta soyayya ita ake so, ƙiyayya ita ce ba a so. Ni yanzu ɗin nan ne miki a yanda nake ɗin nan.
Ikon Allah. Ni ma da son ki Allah. Musamman ma ga ki cikut kamar cakula. Ni ma ga ni dan cikut kamar cakula. Mun yi daidai.
To banda abinka ba na ce ma gani na zo ina gurin ba. To ai sai ka ɗaga kafa ka ƙaraso ko yawwa. Aha, ina daidai jikin katangan nan. Yawwa, to sai ka ƙaraso. Yawwa. Haba. Zo kai ta faman zaman jiran mutum kana ta abin nan.
Wallahi akwai yawwa, to shi kenan yawwa.
A'a.
An ga wata wannan. Da ana tafiya nake yi.
To Allah ya sa na sani.
Ina neman hanyar zuwa Zangon Kaya.
Ma da alama kai bako ne.
Eh, bako ne.
To ai kana
To ka hanyar ko?
Eh.
To madalla. Na gode. To madalla. Mun gode.
Na ɗauka ma almajiri ne. Na gan shi a natsaye. Na ga fuskar tashi a dake. Wannan bawan Allah fa na gaji da jira fa, bari mai wa. Abin da mamaki. To wai ba yanzu na gama waya abin nan fa akwai ban tsoro fa, anya waɗannan mutanen ba su suka ɗaukan min waya ba. Yanzu in gama waya da mutum in ce mai ina nan, kuma yanzu in zo in gabata na wannan sun mun garin nan duk yadda aka.
Ikon Allah. Ko me yake faruwa ne? Kuma na ga waya ai da caji a. Bari dai na sake trying nan. Wallahi a kashe. Ka ga ɗan halak.
Ni kike ta nema ko?
Kai fa nake nema yanzu.
A kashe ko?
Wallahi a kashe, kuma na san ai kana da caji.
Ai ko ba caji kin san akwai cajar mota. Wato irin mutanen nan na haɗu da su wanda ake cewa masu abinka ya fi ka dabara.
Kamayya.
Wato ina cikin mota a tsaye, na je wajen gidan gonar su Sa'idu. Na yi mai waya na ce ya fito gani a jikin katanga.
Eh. Eh.
Kawai sai wasu mutane suka zo suka gifta ta wajena. Suka kuma dawowa, sai ɗaya na ji ya zo ya buga min mota ta baya. Ina waiga sai ce min ai tambaya ike. Na nuna mai hanya na ce ga inda zai wuce ya je inda yake nema.
Ikon Allah.
Ashe maganan nan da muke ɗayan ta can baya ɗauke min waya ta da na ajiye.
Ikon Allah.
Bayan sun tafi kawai na duba waya in kira shi in ce ina gaji da jira, kawai sai na ga ba waya.
Hada Allah ka daina. Ka fita da waya yanzu ka dakace mana abu an tare yanzu kai duk girman ka har akwai wanda zai iya baka wayo ya karɓi abinka?
To ai wannan kuma daban. Shi ai an ce masu abin ka fa ya fi ka dabara, kuma abu in dai aka ce fitar rabo fa sai dai kai haƙuri.
Ai ni ɗin nan da kake gani na ba wani ƙato da zai iya tare ni saman hanya waye mun wayo, ina ji ina gani, ai sai dai in bindiga na gani wannan zan iya miƙa abin hannuna, amma wallahi ni ba wani wanda ya isa ya mun wayo ya karɓi abin hannuna. Ta
Haka kika ce?
to
Ki yarda da wannan kalmar kawai, fitar rabo kawai.
abin da kamar wasa bai gurguwa da aure nesa. Ta ai ni wallahi ba wanda ya isa mun wayo, ina ji ina gani ya karɓi abin hannuna. Ai ko sai dai ta Allah ya sauwaƙe to.
Yanzu dai bar wannan magana, ina sun ina je in yi swafi.
Yana ciki.
To, an ɗauka in je in yi swafi.
Ah, ikon Allah.
Ba komai.
Ah! Wannan shi ake kira mai san abin ka yafi karɓa, amma ni dai nawa abin yana hannuna kuma ba za a taɓa min dabara ba.
Yawwa. Allahu akbar. A'a, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. A kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su a ta hanya mai kyau. In shirya kuɗin nan yadda suke tukuna. Kar ka fito waje a rena ka. Titi titiri titiri kuɗi a kashe ku ta hanya kuɗi a kashe su ta.
Dole ka yi waƙa.
A yake ya lokacin eh.
Bari ka ji in gaya maka. Wallahi ko ƙasa yau ba zan girka a cikin gidan nan ba. Kuɗin cefane na sati 3 ina cefane ba ka biya na, to yau sai ka bani kuɗin cefane na a gidan nan.
Yana da ikon Allah. Ku har abada wato ku dai mata matsala ku kenan. Ku ga kuɗi a hannun mutum shikenan kurin ku dai sai ku riƙa tunanin a yaga muku wani abu a baku wani abu. Me wannan da Allah da Annabi? Tun da na riga na shigo cikin gidan nan ni ta nake ma bacci ki. Shi yasa na ki damuwa ma da in tashe ki daga bacci kurin nace bari zo lissafa kuɗin nan. Haka ake yi?
Ai tun da ka shigo da kuɗin nan cikin gidan nan ko yau sai ka biya ni kuɗin cefane na.
Kawai na ga mutum da kuɗi shikenan kuma ka kayan da kuɗi kawai sai ka zo ka kama kashewa?
Sosai kam.
Ke san ko kuɗin me wannan kwa kaina? Ke san ko na waye? Ke biki tambaya ba daga ina suke? Na wane ne? Naka ne? Me za a yi da su? Me duk biki tambaya.
Ko nawa ya wani bai shafe ni ba, tun da na ga kuɗi a hannunka ko dole ka bani kuɗi na.
A bi shafe ki.
Tun da bai shafe ni ba ma. Tun da na ga kuɗi a hannunka dole ka biya ni kuɗin cefane, babu abin da ya dame ni.
Bi shafe ki.
Kawai ka bani kuɗi na.
Wato na yadda baki da hankali. Billahi allazi na yadda ke baki da hankali. Kawai shi kenan ɗauki kuɗin baki ni kuma a kama ni a yi ta duka na a ɗaure ni ke kina gida abinki ba abin da ya dame ki.
To a kama kama ya dame ni, ni dai a bani, babu abin da ya dame.
A kama ni.
A kama ka ƙwarai kuwa.
Eh lalle. To na ban shirin zaman da muke da ke. To shikenan yanzu ɗauki kuɗi yake nan baki. Amma in na fita duk abin duk bala'in da aka ɗebo na ga ba yadda za a yi ba zan kasi in ce kuɗi sai hannunki ba.
Na yadda a bani, na yadda.
A kin yadda? Wannan ba san ɗauri ba. Billahi la ilaha illa huwa ba san ɗauri ba. Shikenan. Gashi. A kai. Ha ba malama hauka ake yi. Haka kurin da kuɗin baki saboda ni mahaukaci ne.
Wallahi babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗin nan.
Yau na ga ikon Allah. To shikenan wato zaki taushe ni daga kuɗin tsayen da ki toke ni ki ƙwace kuɗin nan.
A'a, ni ba zan tafi da ƙarfin tsiya ba, amma dai kawai ka bani kuɗi, abin da nake buƙata kenan.
A'a. Kun ji shi. Dana ba bai Allah gafara da nake na shirkin shi.
Wallahi ba inda za ka shiga ba, ka isa ka shiga ɗakin nan ba sai ka bani kuɗin nan. Ɗaki ba gashi ɗaki kana kallo ka gani, amma baka isa ka shiga ba.
Ina ga ikon Allah. To ke da ba wato ke zaman da muke da ke kenan?
Oho, ko ma me ka fassara kai ka sani.
Gashi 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 kenan. Gafara. Haka ake yi kawai ki zo ki kama ki takura mutane.
Kuɗin cefane dai ya zama dole a bani, domin ba zan zauna in ci ƙasa ba. Ga ɗan bismillah.
Wayyo hannuna! Wayyo kunama! Wayyo hannuna! Wayyo Allah na! Hawan jini na zai tashi wayyo! Wayyo!
Kai me faru?
Wayyo hannuna hannuna!
Wayyo Allah na hannuna.
Subhanallah, me faru me? Mu gani.
Wayyo. Wayyo Allah na. Wayyo.
Wayyo, wayyo, wayyo.
Wayyo Allah na.
Garin gaga.
Wayyo. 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 Wayyo.
Wannan ba kawo mu gani, kawo mu gani, kawo mu gani.
Wayyo.
Wannan ce kin ga mai laifin nan.
Wayyo. Wayyo Allah na.
Kaya kika zo ninkewa ko? Eh, na sani yayi. Matsalar wannan ne ba wannan ne ba, wannan ne tarkon ai.
Wayyo Allah na.
Eh.
Wayyo, wayyo Allah na hannuna.
Sannu, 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 Allah ya kiyaye gaba.
Wayyo.
Mu je a sa miki aidin.
Wayyo. Wayyo Allah na hannuna.
Mu je a sa miki aidin. Eh, daga baya ki a ƙara ninke kayan ai.
Wayyo.
Ki a ƙara ninke su.
Wayyo.
Kai. Allah ya kawo mana. A'a, yau baiwa Allah. Ki daina ja, lafiya ɗauki.
Malam lafiya?
A'a, ki daina ja baya, ki matso mana. Wai tsoron me kike ji?
Ban Allah mata aure ce ni.
Baiwa Allah, amma kina da babban matsala. Matsala.
Matsala.
Kwarai ma kwa. Dan kai amma an miki sammu da asiri.
Wace irin matsala? To ni wa zai mun asiri? Mata aure ce ni.
Na san daga ganin ki mata aure, amma ba kya tunanin mijinki zai miki kishiya? Ai wacce zai aura ita take miki wannan sammun. Ana gaya miki magana yadda take, kin kasa ganewa.
Yaya ke so aka ne?
Ah, akarmakallahu, akarmakallahu.
Na gajiya. Lafiya lau.
Allah ya karɓi aikin malam, Allah ya karɓi aikin malam, akarmakallahu.
Amin amin. Yaya kuma dai kana tsayawa da wacce da ganta a jefa take? Ba Allah.
An kuma.
Ya kuke da ita ne, yar uwarka ce ko kuwa?
A wallahi ba yar uwata bace.
Ba Allah, ai ke kina cikin yawo ne cikin kusan a ce musiba. Domin a jefa kike.
Masifa?
Baki kula ba ke? Yanzu saboda Allah baiwa Allah a gida ke inda kike ko bacci kike ba ki mummunan mafarki? Wani lokaci baki taɓa mummunan mafarki ba ko sau ɗaya. To wallahi tallahi da gaske zaki. Idan ba haka ba kina ji kina ganin zaki asara a gidan miji.
Akarmakallahu, akarmakallahu.
Allah wallahi. Wa alaikum salam barka.
Assalamu alaikum sannan.
Malam bismillah.
Lafiya ne?
Kai.
Eh, zo mana. To ya aka yi ne ni yau gaba ɗaya da harka tamu ne sai jefafu ne suke wucewa ta nan wajen.
Kai ma kana da babban matsala daga ganinka.
Ni ɗin?
Kwarai ba.
Amma kai bawan Allah daga ganin ka wato ko za a yi haihuwa ko an yi haihuwa daga dukkan alamu ko ana nema ko kuma za ma a yi haihuwar.
Eh gaskiya ne, dan ku asuma nake, dan haihuwa ake min an yi.
A an yi? Ba ka ji?
Abin da nake gaya ma ke.
Ba ka ji? Ai da ganin ka na riga na fahimci haka. Gashi a jikinka ana gani? Ai ba za ka iya ganewa ba, mu ne kaɗai za mu iya ganewa.
A ina aka rubuta?
Ba za a yi ba ko a rubuce yake ba za ka gani ba. Kuma wallahi tallahi in baka yi da gaske ba, in baka yi da gaske ba sai ka je ka faɗa cikin matsala.
Akarmakallahu.
To ai nan da kake gani fa yanzu wajen baba tsohuwar dukiya za ni fa ₦10,000 ta kenan zan kai mai kuɗin rago kai mai.
To daga ganin wannan 10,000 ko ƴan dubu dubu ko ƴan 500 500 ko ƴan 200 200 dai 10,000 shiga ta nan.
Ya aka yi kasan yan dubu dubu ne?
A shi nake gaya maka ai.
Akarmakallahu.
To saboda haka a kiyaye, kar ka bata lokaci, taimako ne za a yi ma da kai har ita hajiya gata.
A gaskiya ina buƙatar taimako dan asuma nake.
Fito da 10,000 nan. To hanyar da ka biyo yanzu koma za ka yi.
Eh, eh,
Ka je bakin titi inda ka san ka taka, ka ɗebo ƙasa wajen ka kawo.
kamar ka san ku asuma nake.
To fito da goman nan.
Allah ya karɓi aikin malam.
To abin da nake so da kai, inda ka biyo yanzu, inda ka biyo yanzu ba gobe ne suna ba?
Eh, eh, gobe ne?
Ita mai jego tana ta shayarwa a gidanka, ko ba haka ba?
Haka yake? Eh, haka ne.
A ta shirye-shirye za a yi suna.
Allah ya karɓi aikin malam.
Haka zancen yake. To koma za ka yi. Inda ka biyo takon kafar ka inda ka taka, ɗebo min ƙasar ka kawo min yanzu zan shirya maka wani abu.
Eh,
Ka san kuma
Kawo
kuma lahu la
malam baya taɓa ƙazanta, kawo nan malam baya taɓa ƙazanta.
kawo. Eh, maza kai
Su ɗin zan bayar?
Kawo ka riƙe maka gani.
sauri, ƙwarai kuwa. Maza maza kai sauri.
Ka ɗebo ƙasar, ajiye su ma za idan malam baya taɓa ƙazanta.
Kasar wajen. Eh, ƙasar wajen maza da ka taka.
Kar a ajiye ko bari sa a jihu malam yau.
Can bakin titi ka ɗebo ta. Baiwa Allah. Aje jakan nan. Aje jakan nan. Wannan zoben gwal ne? A cire shi, cire shi. Sa a cikin jakar. Ita kanta wannan waya ta hannun ita ma sa ta a cikin jaka. Sa a jaka. Yawwa. To wannan dan kunnen kuma da yake kunnen ki kuma fa shi ma gwal ne? A cire shi, cire shi. Aikin ba zai yiwu ba da gwalagwalai, ba yin aiki da gwal.
Ba zai ba saboda najasa ce shi ma, kuma malam baya karɓa, ajiye shi kar.
Ba yin aiki da gwal. Ba zai yiwu ba, ba yin aiki da gwal. Hajiya koma. Sauri maza ke ma inda kika sauka. Maza ki je ki ɗebo ƙasa ita takalmin kafa ki kawo maza. Sauri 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 kake bata lokaci.
Yi sauri fa.
Maza maza kake bata lokaci. Sauri daga kafa.
A karama kallau.
Irin wannan dole ne a taimaka wa mutane.
Gaskiya ne malam.
Domin ba zai yiwu ba a ce mu tsaya muna ganin mutane suna cutuwa kuma a ce mu ba za mu taimake su ba.
Eh.
Ka gani?
Eh.
Ba zai yiwu ba.
Eh. Yawwa.
To ka ɗauki Ba zai yiwu ba.
Mu je, mu je malam. Mu je.
Uyanan uyanan.
Kai Allah.
Ba Allah.
Ina baban nan naki?
To ani ma su nake nema.
Kuma Allahu la ajabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma ƙasa ka ebo?
Kasa na ɗebo a suma nake shikenan na ƙara suma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga ƙasa ba rago ba tsohuwar dukiya.
Yo ni gwal ɗina fa har wayata komai da komai sun tafi da shi.
Shikenan.
Inna lillahi wa
Wayyo Allah na kuma suma wallahi.
Amma na ji daɗi da kika ɗauki wannan takardar a daidai wannan lokaci kike karanta ta. Wato ainihin wani saƙo ne nake so na isar miki. Sakamakon yawan sace-sace da ɗauke-ɗauke da kike min, na yanke shawarar na sake ki saki uku.
Wayyo Allah na! Na shiga uku, wayyo Allah na, na shiga uku. Wayyo Allah na!
Salamu alaikum.
Wayyo Allah na! Wayyo Allah na, na shiga uku.
Me ya faru? Me aka yi? Kai ka juya ita tana kuka.
Kya tambaye ni? Gata?
Ka yi haƙuri don Allah.
Me faru?
Ba zan sake ba, ga 1,000 don Allah don annabi ka yi haƙuri.
Wannan 1,000 kuɗi ne na hawa a daidaita sahu. Saboda haka ni ba ta da amfani a gurina. Dama ta ki ci. Abin da kika saba abin nan ne aka ajiye miki.
Wayyo hawan jina na zai tashi.
Mai gida, hawan jininta zai tashi, ka rufa mana asiri. Gaskiya ba na son zuwa asibiti yanzu.
Zan sauka a cikin adaidaita sahu. Idan kin ɗau hanya kin zaburi hanya zuwa gidanku. Eh.
Me ya faru? Ki mun bayani, kina
Tambaye ta.
Alhaji ka yi haƙuri don Allah don annabi ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
kuka shi kai ka juya baya.
To yarinya tana kuka.
Don Allah don annabi Alhaji ka yi haƙuri.
Ni ban san me faru ba.
Wayyo.
Haba Alhaji, ya aka yi wannan abin ya faru? Baka gaya mun ba. Amma da ka gaya mun ai za mu zauna a sulhunta. Ka yi haƙuri.
Haƙuri.
Ka yi haƙuri ka ƙyale maganan nan.
Wayyo. Wayyo ya Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, ka rufa min asiri. Wayyo.
Ka juya ita tana kuka, me zan muku, ya kuke so in ce muku? Kin ga ki haƙuri, bari in je in same shi a ɗaki, ban 1000 kawo. Yi haƙuri, bari in je in same shi.